العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Duk sati nakan yi addu'a na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ilimi amfaninsa aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum tanadi ranar gobe kiyama. In aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum wabali a nan, kuma ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka, qur'ani hujja ne gare ka idan kai aiki da shi, hujja ne kuma akan ka in baka aiki da shi ba. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da makaranta. Alhamdulillah, yau muna 20 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan August shekarar miladiya ta 2024. Alhamdulillah, a karatunmu na fiqihu na risala, kamar da na faɗa mana wancan satin, muna cikin babi na farko, wanda malam ya gaya mana tun a farkon babi, ya yi babin nan ne ya wato ya kawo abubuwan da suke wajibi ne ga dukkan wanda yake musulmi ya furci da su da harshensa, kuma zuciyarsa ta ƙudurce su na daga wajiban addini. Wannan wajibi ne akan kowa. Mun shiga babin mun ɗan yi nisa, wanda shine babin farko na wannan littafi. Karatun da muka yi wancan satin, mun taso daga inda malam yake cewa wanda Allah ya masa aƙuba ya shigar da shi wutarsa, ya shigar da shi wuta ya mar aƙuba saboda wani abu da ya aikata, ba kafiri ba ne, musulmi ne shi, to amma laifuffukansa sun sa sai an yi masa uquba abin da ya yi. To malam ya ce to bayan an shigar da shi wutan nan, Allah zai fito da shi da ita ga wutan nan da imani. In dai da imani a ransa, dama mumini ne, ba kafiri ba ne, to duk laifin da ya aka in ma ya sa yana cikin wanda aka shigar da su wuta, to za a fitar da shi da imanin nan nasa da yi, kuma Allah ya shigar da shi aljannarsa wato da wannan imanin nasa. Malam ya ce wanda duk ya aikata wani abu, komun kankantarsa komin girmansa, a kankanta ko daidai da ƙwayar zarra ne, wanda ƙwayar zarra saboda kankantarta malamai suna faɗan cewar ita ba ma a iya ganinta, domin ta fi wasu abubuwa za ga sun tashi irin an buɗe rana ta shigo ɗin nan, in ka duba sosai ka ga wasu 'yan ƙananan ƙulalai, to ƙwayar zarra ta fi wannan ƙanƙanta. To ita ta fi wannan ƙanƙanta ƙwayar zarra, to ita ba a iya ganin ta ba. To wanda duk ya aikata alheri ko da ƙwayar zarra ne, to zai gan shi a ranar alƙiyama. Wanda kuma ya aikata sharri, shi ma irin wannan, ko mun kankanta ko dai da ƙwayar zarra ne, to shi ma a ranar alkiyama zai gan shi. Shi wancan wanda duk ya aikata alheri ko mun kankanta sai an zo masa da shi ranar alkiyama, wannan kowa da kowa ne. Amma na sharrin ba kowa ne zai gani ba. Wani Allah yadda ya sitirce shi a nan duniya, to Allah zai rufe shi ma, zai sitirce shi, ya masa afuwa, ya yafe masa alkiyama, ba wanda ya san yayi wannan abin sai tsakaninsa shi da ubangijinsa. Shi yasa malam da ya kawo manya amal misqala zarratin khairan yarahu, bai kara da wa manya amal misqala zarratin sharran yarahu ba, saboda duba da wannan, saboda ba kowa ne wanda ya sharri kuma a ranar alkiyama zai ga wannan abin ba. Sannan malam ya ci gaba da faɗa yake cewa kuma za a fitar da mutane daga wuta da ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga wanda manzo Allah ya cece shi daga ma'abota manya-manyan laifuffuka da al'ummarsa. Manzo Allah ya faɗa ma ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ya tabbata ga ma'abota manya-manyan laifuffuka, wanda akwai laifin da zai iya dawwamar da mutum a wuta, amma manzo Allah zai cece shi a wuta. Na faɗa ceto ceto iri wajen shida ne wancan satin din na yi bayani akai, wanda manzo Allah a wannan cetukan nan guda shida akwai ceton da manzo Allah zai zo wuta ma ya shiga wutar yayi wannan ceton, saboda rahaman manzo Allah da wannan ceton da yake yi, saboda girman rahama annabi da irin ceton da yake. Iblis, wani hadisi sun nuna Iblis yana can nesa, har daga kai yake wa annabi ya hango shi ko zai cece shi.
Saboda rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma malai ya ci gaba ya gana cewa kuma Allah subhanahu wataala yana daga abin furci da shi na daga wajiban addini wanda yake wajibi ne ka furci da shi, zuciyarka kuma ta kudirce shi, cewar Allah ya halicci aljanna, ya tanaje ta, wato gida ne na dawwama ga masoyansa, kuma yana girmama su a cikin wutan nan da duba zuwa zatinsa mai girma. Ita ce kuma aljannan nan wacce Allah ya saukar da annabi Adam daga ciki, wanda yake annabinsa ne annabi Adam, halifansa ne da ya sa shi a nan bayan ƙasa, bi abin da ya riga ya na daga ilimin Allah, cewar Allah ya halicci annabi Adam, ya sa shi a aljanna, ya kadarta masa kuma abin da ya kadarta masa na wannan abin da na itaciya da zai ci ya fito daga aljannan nan ya sauko duniya a haife-haifen da za a yi kuma a nan. Wannan duk Allah ya kadarta wannan, kuma ya riga ilimin Allah sai ya faru. Kamar da ya taba afkuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a hadisin Buhari ko cewar Annabi Musa ya haɗu da Annabi Adam. Annabi Musa to sai yake cewa Annabi Adam, kai Adamu, kai ne kai laifi ka sa aka fito da kai daga aljanna haka zo duniya ka haife mu a nan muka zo muna shan wahala. Annabi Adam sai ce da Annabi Musa, a taura da Allah ya saukan maka baka gani a ciki cewar Allah ya kadarta zan shiga aljanna kuma zan ci itacen nan za a fito da ni har in zo duniya ba? Baka gani? Ce eh, na gani. Yace tsakanin da sanda wato Allah ya kadarta wannan zan ci wannan itaciyar a aljanna fito da ni zuwa a halicce ni shekara nawa? Yace na gani a taura shekara 40 ne. Sai annabi Adam ya ce da Annabi Musa, to ya zaka tuhume ni da abin da Allah ya kadarta shi tun kan halicce ni da shekara 40, kuma yanzu zaka tuhume ni kace na yi wani abu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi Adam sai ya kada Annabi Musa a wannan mujadalar, saboda ya kawo masa hujja cewa ya zaka kama ni da laifin da Allah ya riga ya kadarta mu wani abu tun kafin a halicce ni da shekara 40, kuma amma yanzu zaka nemi ka kama ni da shi. To ina ganin a nan muka tsaya a karatun mu na wancan satin, za mu tashi wa khalaqan nara ko nan ne. Mala ya ce wa khalaqan nara, Allah kuma shi ya halicci wuta. Ma'ana yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi na daga wajiban addini cewar ka furci kuma ka kudirce a zuciyarka cewa Allah ya halicci wuta. Fa a'addaha dara khuludin liman kafara bihi, kuma ya sanya wutan nan gida ne na dawwama ga wanda ya kafirce da shi, ma'ana wanda ya bauta wa Allah tare da wani, ya bauta wa wani Allah, yana ganin wani Allah Allah ne, ma'ana bai yi imani da Allah ba. To wannan wuta gidan dawwama ne tasa. Wa alhada fi ayati, bayan ya kafircewa Allah kuma ya musu a cikin ayoyin Allah, wa kutubihi da littafan Allah, wa rusulihi da manzanninsa. Waja'alhum, kuma Allah in ya sa su a wutan nan, su kafare wanda zai sa su a wuta, to Allah kuma zai sanya su mahajubina, a mahajubina, ababan tsarewa ne an ru'yatihi, gabarin garin Allah. Ba za su ga Allah a lahira ba, ba zancen ganin Allah ma a tare da su, su suna cikin azaba ma, Allah kiyaye mu. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamati. Malam ya ce yana daga abin kudircewa na daga wajiban addini ai furci da shi kuma a kudirce a zuciya cewar Allah wato ranar alkiyama zai zo taron alkiyama ba dan baya wurin ba. Allah zai zo taron alkiyama ba dan baya wurin ba, ba inda Allah baya nan. Wal malaku saffan saffan, alhali lokacin da Allah wato zai bayyana ga halittarsa, sannan mala'iku sun yi sahu sahu la'arbul umami, saboda bijirar da al'ummatai, wa hisabiha da kuma wato hisabinta, wa uqubatiha da kuma uqubar da za a yi wa wato al'ummatai, wa sawabiha da kuma ladan da za a bata. Allah zai bayyana ga halitta gaba ɗaya, za a kawo al'ummatai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa za a zo al'umma gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe duk za su taru a bagire ɗaya, gaba ɗayan halitta za su taru a bigire ɗaya, kuma Allah zai bayyana gare su don a zo a gabatar da al'umma, kuma a yi wa kowa hisabi, wanda za a yi mara uquba a yi mara uquba, wanda za a bashi lada a bashi lada, wasu kuma ma ba za a yi musu hisabin ba. Wato za a bijirar da kayan nasu amma ba za a hisabi. Shi abin da ake cewa hisabi, bijirar da kaya daban, hisabi daban. Bijirar da kaya shine a zo a kawo duk abin da mutum ya yi, a zo wajen a ce gashi ga kayansa. Hisabi kuma a ce abu abin ɗaya bayan ɗaya a duba a ga me aka ce iyi yayi, me aka ce bai ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wato man nuqishal hisaba uziba, wanda duk Allah ya ce to a binkita kayansa a ga me ito, wannan sai an mar azaba. Ai daman kawai kai a binkita, saboda dan adam mahallin sabawa Allah ne. Mahallin saba Allah ne, kuma za a yi wa kowa hisabi kamar yadda manzo Allah ya faɗa a sashin hadisai cewar za a yi wa kowa hisabi ɗaya ɗaya ɗaya, ba za a yi wa mutum biyu hisabi lokaci ɗaya ba. Kowa za a yi mai hisabi, kuma kowa zai tsaya gaban zatin Allah ba ɗan tarjama, ma'ana ba tafinta tsakaninsa da Allah. Kuma duk za a yi wannan, manzo Allah ya ce gwargwadon kamar yadda mutum zai ɗan kwanta baccin rana na kailula ya tashi, an gama hisabin kowa da kowa.
Ba a hisabin mutum biyu so ɗaya ba, ba a shigar da lokaci cikin lokaci ba, a yi komai ba a wannan. Wasu kuma daman ba za a yi musu hisabi ba ma gaba ɗaya. Allah ya sa muna daga cikin su. Wato ba'ul mawazinu, mala ya ce kuma za a kafa ma'auni liwazani a amalil ibadi, saboda auna aikin bayi. Za a kawo ma'auni, a kawo ma'auni ne mai girma, yana da tafuka guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a sashin hadisai, yana cewar tafin hisab, tafin wannan ma'aunin gwargwadon daidai girmansa, gwargwadon ganinka, ba za a gano ƙarshen sa ba. Da na wanda za a sa na hannun dama da hannun hagu. Ayyuka na alkhairi a sa su a ɓangaren dama, ayyuka wanda ba na alheri ba a sa a ɓangaren hagu. Idan ayyukan alheri suka rinjayi wancan ayyukan na sharri, to sai mutum ya sha kenan. Idan kuma ayyukan sharri suka rinjayi wannan ayyukan na alheri, to shi kuma mutum ya faɗa kenan. Allah kiyaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi, yana faɗa yana cewa har akwai wani bawa da za a kawo shi a dinga fito da ayyukansa na sharri, a dinga fito da ayyukansa, a dinga fito da ayyukansa, bai yi wani aiki na alheri ba, takaddu ne iya gani. Ana fito da su takaddu takaddu, kowace iya ganinka, sai an kawo takaddu 99 iya gani jin na sharri. Allah ya ce da shi, to kaga abubuwan da kai bawa na sharri, kana da magana, kana ganin masu rubutu na mala'iku ko sun maka zalunci ko sun rubuta wani abu da baka yi ba? Ya ce Allah duk na yi wa'annan. Sai Allah ce to a kawo kuma takardarsa ta aikinsa na alheri. Aka ce ai ba shi da wani alheri sai wata takarda ƙwaya ɗaya, wata kalma da ya taɓa faɗa ta alheri. Allah ya ce a kawo a zuwa auna. Shi kansa ba yake cewa Ubangiji ya wannan ƴar ƙaramar takardar za ta yi a auna ta da wayannan takardu iya gani guda 99. Allah ya ce ai la zulmal yau, yau ba zalunci. Duk abin da mutum ya sai an kawo. Sai a kawo ta ƴar takarda ƙarama a buɗe, ita kuma akwai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi a ciki, wanda ya taɓa faɗa ya yi imani, tun da ya yi imani bai taɓa aiki ta alheri ba. Allah ya ce a zo a ɗora ta, aka zo aka ɗora ta a tafin dama kuma ta rinjayi wancan tafukan. Allah ya ce ba abin da zai rinjayi sunana. Aka ɗora ta ta rinjayi wancan, ya ta mamaki mutum nan. Allah ya ce je kana gafarta maka, yau ba zalunci, aikinka ne ya rinjayi mummuna. Saboda wannan kalma, girman wannan kalma a wannan hadisi, manzala yana nuna girman kalmar shahada ne. Kaga Allah ya karɓi wannan ɗin har an ɗora ta a mizanin kuma ta rinjaya. Shine malai ke gaya mana to za a kawo abun awo a auna shi saboda ayyukan bayi. Ma'ana yana daga abin da zaka kudirce kai furci da shi, kudirce shi ma a zuciya yana daga imani, wajibi ne cewar za a zo da ma'auni ranar alkiyama a auna aikin bayi. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin sa yayi nauyi da aikin alheri, fa ulaika humul muflihuna, wadancanin ka su ne masu samun babban rabo. Wa yutuna sakhaifahum bi a'malihim, za a ba kuma bayi, yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi na daga wajiban addini cewar za a ba bayi takaddun ayyukansu. Faman utiya kitabuhu bi yaminihi, wanda da aka bashi littafin sa a hannun damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, to da sannu za a yi masa hisabi hisabi sassauka, ma'ana ba za a binkita kayansa ba, za a iya zuwa ma a ga kayansa a ce ɗauke wani ma in an bashi takardar ba za ma iya ce, ba za ma a ce ma a duba kayan nasa ba, ba za ma a ce a duba kayan nasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi, yana faɗa yana cewa za a ba bayi takaddunsu, kowa sai an bashi takardarsa. To amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kowa sai an bashi takardarsa, to ba da takardar fa iri iri ne. Ya za yi musan haka a cikin hadisin da manzo Allah ya faɗa? Domin da manzo Allah ya faɗa ya ce za a ba kowa takardarsa, wanda ya karɓi takardarsa da hannun dama, littafinsa da hannun dama, to wancanan ka yana cikin masu samun babban rabo, an san cewar ba shi da wata matsala. Yace wanda za a fara ba littafinsa ya karɓa hannun dama sai na Umaru. Haka manzo Allah ya ce wanda zai fara karɓar littafinsa a hannun dama sai na Umaru, shi zai fara karɓa. Sai da tana Aisha tana zaune ta ce ya Rasulullahi, ina abokinka Abubakar? Umar ya karɓi littafin sa na dama, shine ma zai fara karɓa, ina Abubakar? Yace tuni shi yana aljanna har yayi baccin rana ma. To kaga ashe abin da bambanci. Akwai abin, ashe akwai bambanci. Wanda yake manzo Allah ya riga ya faɗa kowa sai an bashi littafin sa. To ashe akwai wanda ba a isa ba a ga sanda aka bashi littafin ba. Dan kaga ya faɗa sai na Umar ne zai fara karɓa, kuma sai na Abubakar shi yana daga wanda ma ya fi ƙarfin a ce a bashi ma littafin sa. Dan manzo Allah ne ya faɗa. Yace sannan tuni ma shi yayi baccin rana a aljanna sanda sai na Umar zai karɓi littafin sa. To shine malam yake faɗa mana a nan, wanda aka bashi littafin sa a hannunsa na dama, to za a yi masa hisabi hisabi sassauka. Wa mun utiya kitabuhu wara a zahrihi, wanda ku aka bashi littafin sa a bayan bayansa. Abin da yasa ake wara a zahari, don aya haka ta zo da wannan sigar wara a zahari fa ulaika yasaluna sa'ira ko fa sawfa yuhasabu hisaban ko yasiran, da aya ta faɗa ayar alqur'ani. To abin da yasa ya ce za a ba mutum a bayan bayan sa hannu, wato wanda za a ba shi littafin sa a hannunsa na hagu kuma ta baya, wannan daman zai shiga wuta ne. To hannun nasa za a huda shi ta kirjinsa ya fita ta baya.
Saboda wulakantawa cewar wannan dama ba zai sha ba, dan wuta ne. To anan za a danka masa littafin nasa a hannun hagu. Fa ulaika yaslawna sa'iran. Malai ce to waɗancanan ka su ne za su shiga wutar sa'ira, za su shiga wuta, za a jefa su a wuta, kuma wannan an san ba sa cikin wanda suke za su samu rahama Ubangiji. Allah ya kare mu. Wa annas sirata haqqun. Malai ya ce yana daga abin kudircewa da furuci da shi da kuma kudirce shi a zuciya, a imani da shi, na daga wajiban addini, cewar ka san sirati gaskiya ne. Za a ɗora siraɗi wanda yake ya juzu hul ibadu, bayi za su tsallake siraɗin nan bi kadar a amalihim, gwargwadon ayyukansu. Gwargwadon ayyukansu kowa zai tsallake siraɗin nan. Siraɗi gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi saboda wato tashin hankalinsa. Manzo Allah ya ce siriri ne, ya fi gashi sirantaka, kuma ya fi takobi wacce tafi kowace takobi kaifi kaifi, kuma ta kai kowa zai bi. Kuma an shimfiɗa shi akan jahannama. Wa in minkum illa wariduha, haka Allah ya ce. Kowa kana rabbuka ko ana ala rabbika khatman maqdiyan. Allah ya riga ya hukunta wannan, kowa sai ya wuce ta siradi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi Isra'i, da ya zo wajen Sidratul Muntaha, ya wuce ya zo inda Sayyidina Jibrilu zai koma, manzo Allah inda malaika Jibrilu zai koma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce, malaika Jibrilu ya ce to ya Rasulullahi, to fa ni iyakata nan. Manzo Allah ya ce Jibrilu, iyakarka nan ba za ka zo mu tafi tare? Ya ce a ina, ai iyakata nan, ai in na tsallake nan daidai da taku ɗaya zan ƙone kamar yadda ake jefa gashi guda ɗaya a wuta. Ya ce ai kowa yana da matsayinsa, ni iyakata nan. Ya ce ai wannan wajen da kake gani ya Rasulullahi, tun da Allah ya halitta ba wanda ya taɓa zuwa daga ƙasa ya zo ya wuce nan, ba abin da ya taho daga sama kuma ya zo ya wuce ya yo ƙasa nan. Kai kaɗai ne a halitta za ka zo daga ƙasa ka keta ka wuce, ka dawo kuma ka keto ka wuce. Ce kai kaɗai ne wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Jibrilu, to Jibrilu, kana da buƙata idan Ubangiji na ya zance da ni? Eh, ce yana da buƙata. Ya ce ina da buƙatar ka roki Allah ya yadda al'umma ka duk in ɗauke ta in tsallake da ita siradi, kar ta ga rigimar siradi, saboda bala'in siradi yana da yawa. In ji malaika Jibrilu haka ya gaya manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya je ya hawo ya wuce nan, ya tafi Sidratul Muntaha, ya wuce ya tafi can inda an sha faɗa a Isra'i, har ya je dai inda Allah ya zance da shi, wanda ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wato da zamantakewa kadaitaka za ta riske ni a wajen, ina ganin ni kadai ne, sai na ji an ce dakata, Ubangijinka na sallah. Me cewa dakata ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce sai na ji muryar Abubakar, sai na ji muryar sai na Abubakar yana cewa dakata, Ubangijinka na sallah. Manzo Allah ya ce a raina na ce ah, wannan muryar Abubakar nake ji, Abubakar riga ni zuwa wajen nan yayi, har ya riga ni ma ya zo shi yana ma nan. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce Ubangiji na yana sallah, wace irin sallah? Ubangiji yana yin sallah ne, yana zaune a nan, kuma lamarin Ubangiji ya zo ya ji ana cewa udunu ya Ahmadu, udunu ya Muhammadu, udunu ya khairul bariya, matso Ahmadu, matso ya Muhammadu, matso ya fiyayyen talikai. Manzo Allah ya matsa, wanda malamai suna faɗa suna cewa wannan tafiya kuma sai ta zama tafiya ba da jiki ba, ba da rafrafi ba, sai dai tafiya da himma. Himma ce kawai, saboda wannan ya wuce duk kaifin hankali da mutum zai gano, sai kwatance kawai. Shine da Allah yake fassara wurin a Qur'ani yake cewa summa dana fatadalla. Manzo Allah da ya kusanta, ya kusanta dana fatadalla, to sai ake cewa ya ƙara kusanta. Wannan ana fassara ne a zahiri dan ka a ruɗa wasu hankalin wani ba zai iya kama ba, amma tadalli ainihin sa abu ya sama ya ƙasa ya dace da abin da ya kusanta da shi, shine tadalli. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Har Allah yana misali yana cewa har kusancin da bawa na da ya zama da ni da kusancin da i da ni sai ya zama kamar ka samo kwari guda biyu, ka haɗa bakin wannan da bakin wannan, idan ka haɗa ka haɗe su zai haɗe, sai ga ya zama kamar guda ɗaya. To kuma ya ce au adna, ya ma fi wannan kusanci, ya fi wannan kusanci. Malamu Shehu Ibrahim Allah ya ƙara ja gare shi yake misalin wannan, ya ce kamar ka ɗauki dunkulallen sukari ne ka sa a ruwa, idan an jima ya zai zama? Kaga ba sukarin. To wannan illal haqqa fil haqqi lil haqqi anil haqqi, kuma wannan kawai sai kwatance, sai haƙiƙa ne. Wannan matsayin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba wanda kuma zai iya gano wannan sai wanda ya kusanta da annabi zai gano. To a wannan hali ne da kuma Allah ya zance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi zance da Allah, ya ga Allah, wanda yake ji ma wannan wani magana ce mai saɓani, an sha faɗa. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaba komai sai ya ce ka manta da saƙon Jibrilu? Ice haka ne, Jibrilu ya ce roƙa al'umma ta duk ya tsallake sirati da ita. Allah ya ce to wanda ya zamani da kai na yadda, amma wanda bai zamani da kai ba sai ya tsallaka sirati, sai ya ga wannan. Kaga banda sahabban manzo Allah, sahabban manzo Allah duk malaika Jibril ne zai ɗauke su ya tafi da su.
Wannan haka Allah ya yi wa manzo Allah alƙawari. To amma su ma wanda za su tsallake siraɗin matsayi matsayi ne, wani ma zai tsallake siraɗin bai san ya tsallake ba. Kamar yadda nan gashi malai yake faɗa, bi qadri a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Wani zai tsallake, manzo Allah ya faɗa a shasin hadisai cewa wani zai tsallake siraɗin kamar walƙiya, wal nan za ta walƙa har ya tsallake. Wani zai tsallake ta kamar iska, dan walƙiya ta fi iska gudu. Wani zai tsallake kamar gudun haske, wani zai tsallake kuma kamar wato iska ta to a guje ta wuce, wani kuma zai to kamar ƙaramar iska, wani kuma zai tsallake kamar yana gudu a guje, wani zai tsallake kamar yana tafiya laƙai-laƙai a hankali, wani ma kamar jan ciki, wani ma sai yana sulluɓa, yana faɗawa, yana koma, yana riƙiya, yana daɗa hawa. To haka da haka zai tsallake, kowa dai gwargwadon ayyukansu. To shi za a nan malam ke faɗa cewar ka yadda cewar ka imani da cewar siraɗi gaskiya ne, za a shimfiɗa siraɗi kuma kowa bayi za su tsallake siraɗin nan gwargwadon ayyukansu. Kowa zai tsallake shi gwargwadon aikinsa, za su tsallake siraɗin nan wanda yake siraɗin nan kamar yadda manzon Allah ya faɗa ya fi takobi ƙarfi, ya fi takobi kai kaifi, ya fi kuma gashi sirantaka, ya fi gashi sirantaka. Za su tsallake kowanne da gwargwadon aikinsa, gwargwadon aikin bayi kuma annan za su tsallake da wannan siratsin nan da za su tsallake. Wa qaumun yake cewa fana juna mutafawutuna, su masu tsallakewa ne suna masu tserewa juna, wani ya tserewa wani fi sur'atil najati, a cikin tsananin saurin wato tsira alaihi akan wannan siratin min nar jahannama, saboda shi akan jahannama za a dora shi. Wa qaumun, da kuma wasu mutane au baqatuhum fiha amaluhum, ayyukansu sun dakir da su akan siratsin, suna kan siratsin, wani sai ya to ya to ya to kan ya zo tsakiya ma zai fada wuta, wani sai ya zo tsakiya, wani sai gashi dab da zai tsallake kuma sai ya fada wuta. Allah kare mu. A farin manzala kowa dai gwargwadon ayyukansa. Wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, malai ya faɗa ya ce yana daga abun kudircewa da ban gaskiya da shi na daga wajiban addini cewar akwai kuma tafki imani, kowa ya yi imani cewar akwai tafki na manzala sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ruwan alkausara shine tafkin manzala sallallahu alaihi wasallam, tarduhu ummatuhu, al'ummarsa za su cizge wannan ruwan nasa, la yazma'u man shariba minhu, wanda duk ya sha daga wannan ruwan alkausara to ba zai kuma kishirwa ba har abada. Manzala ya ce wanda ya sha har abada ba zai kuma ishirwa. Manzala yana tsaye akan tafkin, wanda yake tsaye yana daga wanda yake tsaye yake mika yake ɗebo alkausara a kofi ke bayarwa sai dina Ali. Manzala shasin hadisai shi ma ya faɗi wannan. Har manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya so ni bai so ƴaƴan nan na guda biyu, yana riƙe da sayyidina Hassan da sayyidina Husaini, bai so uwarsu ba sayyidina Fadima, bai so ubansu ba sayyidina Ali, ya ce to ba zai sha ruwan alkausara ba. Haka manzala ya ce. Haka ya ce a hadisi, ko ka so shi baka so wa'annan ba to kamar baka so shi ba, za a zo alkausara ba za ka sha ba. Ko da mutum ya tsallake to kuma zai ta ishirwa, Allah kiyaye. Wannan kuma mazalla, wannan maziya ce da Allah ya ba su. Wannan mazalla gashi ya faɗa ce wanda ya sha shi to ba zai ƙara ishirwa ba. Wa yuzadu anhu man gayyara wa baddala, sannan kuma za a tunkuɗar da wanda ya canja addininsa, wanda ya baddala addininsa. Ma'ana wannan yana magana akan akwai mutanen da sun yi karɓi musulunci, sun musulunta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya koma ga ubangijinsa, to sun gayyara, suka dawo suka yi ridda, suka canja addinin musulunci, suka koma kafirci. To ko da sun canja sun koma kafirci da suka zo, to ko kuma wanda ma an ba wanda ya koma kafirci daman wuta zai shiga, wanda kuma a'a bai koma kafirci ba amma ya baddala, ya yi saɓanni da yawa yawa, to za a kore shi daga alkausara. Allahumma kuma sai dai ya je an zai bashi a wuta kuma ya shiga cikin ceton manzo Allah, manzo Allah ya ceto shi kuma, to wannan fa ni'ima. In kuma ba a ceto shi ba to yana cikin wuta kuma zai dawwama a wuta kuma ita nisa a cikin wuta. Wallahu ta'ala alam. Karatun yayi nisa ga an dan ja da yawa, masha Allah. Alhamdulillah. Za mu maimaita karatu. Wa annan nara haqqun, mala ya ce yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi da yana daga wajiban addini cewar wa khalaqan nar, Allah ya halicci wuta, fa a'addaha dar khuludun liman kafara bihi, ya sanya ta kuma gida ne na dawwama ga wanda ya kafirce da shi, wa alhada fi ayatihi, ya shishigi a ayoyin Allah, wa kutubihi da littafansa, wa rasulihi da manzanninsa, waja'alahum mahjubina an ru'yati, Allah kuma zai sanya su an sha makace su ba za su ga ubangiji ba. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana ranar alkiyama ga halittarsa baki ɗaya, ba dan baya wurin ba, a yana nan zai bayyana a yi Yaye musu hijabi su ga Allah. Wal malaku saffan saffan, mala'iku kuma suna sahu sahu, li arbil umami, saboda bijirar da al'ummatai, wa hisabi ha da hisabinsa, hisabin al'ummatan, wa uqubatiha da kuma uqubata, wa sawabiha da ladanta. Wa tuba'ul mawazinu li wazni a'malil ibadi, za a kuma shimfiɗa abin awo saboda auna aikin bayi. Faman saqulat mawazinuhu, wanda duk ma'aunin sa yayi nauyi da aikin alheri, fa ulaika humul muflihuna, wadancanan ga su ne masu samun babban rabo, Allah samu daga ciki. Wa yutuna hisbahum, za a ba su sahaifuhum, littattafan su, bi a'malihim, na ayyukan su da hannun dama. Faman utiya kitabuhu bi yaminihi, wanda duk aka bashi littafin sa a hannun damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, na sannan za a yi masa hisabi hisabi sassauka. Wa man utiya kitabuhu wara'a zahri, wanda ko aka bashi littafin sa a bayan bayansa, fa ulaika yaslawna sa'iran, wancanan ga za su shiga wutar sa'ira. Wa annas sirata haqqun, cewar yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi na daga wajiban addini, cewa siradi gaskiya ne. Ya juzuhul ibadu bi qadri a'malihim, bayi za su tsallake shi da gwargwadon ayyukansu. Fana juna fana juna mutafawutuna, za su tserereniya akai, mutafawutuna suna masu tsere juna, fi sur'atin najati, a cikin wato tsananin wato saurin tsira, alaihi a kansa. Kowa yana gudu ya ga ya tsira, kamar tsere za a guje za a to kowa yana gudun ya ga ya tsira, to wani zai wuce wani, wani zai wuce wani, zai wuce wani. Min nar jahannama, saboda wutar jahannama a kanta za a dora siraɗin nan. Wa qaumun awbaqatuhum fiha amaluhum, wasu mutanen su kuma ayyukansu ta dakirar da su akan wannan siraɗin nan, wato ta dakirar da su, ta ba su akan siraɗin nan, suna nan akan siraɗi har ma su faɗa wuta. Wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana daga wato abun kudircewa da shi da kuma furci da shi daga wajiban addini, cewar mutum ya imani akwai tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taruduhu ummatuhu, al'umma za su sige masa. Wannan yana daga fifikon al'umma manzo Allah. Ashe shi ruwan alkausara al'umma annabi ne kawai za su je wajensa, su kadai za su sha. Shi za a ce taruduhu ummatuhu, al'ummarsa za su je wa wannan wutan. La yazma man shariba minhu, wanda duk ya sha daga wannan ruwan alkausara ba zai ƙara ishirwa ba har abada. Wai zadu anhu man gayyara wa baddala, za a tunkuɗe waɗanda suka musanya addinin su, suka gayyara wato addinin su, suka musanyo kafirci, ko kuma za a gusar da waɗanda sun musulmai ne amma bayan manzo Allah ya tafi sun gayyara sunna, sun zo da wasu abubuwa wanda ba tsari ne na addini ba, sun shigar da shi addini, da shi suka yi har suka je suka gamu da Ubangiji. Allah ya kiyaye mu. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin, alhamdulillah. Amin.